Litinin 18 ga watan Satumba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
A yau Litinin ne zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ke tattaro shugabannin duniya a birnin New York a taron da zai mai da hankali wajen azakami ga samar da ci gaba a duniya. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a yau Litinin cewa garin Dana na ƙasar Libya da ambaliyar ruwa ta sha har wuya, inda dubban mutane suka rasa rayukansu a makon jiya, na fuskantar barazanar ɓarkewar cututtuka da ka iya haifar da wani babban tashin hankalin. A yau Litinin din na Ukraine ta ce Rasha ta yi amfani da makami masu linzami har 24, wato marasa matuki har 24, wajen kai hari a yankunan Mykolaiv da Odessa.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau Litinin ake fara taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara a birnin New York a nan Amurka. A gobe Talata ne shugabannin ƙasashen duniya za su fara gabatar da jawabai da muhawara akan ajandar taron. Bayan haka za ku ji cewa kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar Zamfara ta yi watsi da karar da tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle na APC ya shigar akan zaɓen gwamna Dauda Lawal Dare, inda ta tabbatar da zaɓen Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP. Sannan za ku ji cewa kamfanin kasuwancin man fetur na Najeriya wato NNPCL da kamfanin Indorama sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya da za ta taimaka wajen samar da ayyuka da ƙarin kuɗin shiga ga ƙasar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin ilimi wanda ya ci gaba da tattaunawa akan wani tallafin ƙasa da ƙasa da ƙungiyar tarayyar Turai ta ba wasu jami'o'in Najeriya don samar da ilimin fasahar artificial intelligence. Amma da farko dai za mu fara da labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Litinin ne zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ke tattaro shugabannin duniya a birnin New York a taron da zai mai da hankali wajen azakami ga samar da ci gaba a duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa kafin fara taron na yau Litinin cewa kashi 15 daga cikin 100 ne kawai na ɗorewar manufofin ci gaba ake sa ran cimmawa ya zuwa shekara ta 2030. Guterres ya ce babban taron zai ba gwamnatocin ƙasashe damar baje ƙwararren tsare-tsare na samar da ci gaba a cikin sauri. Manufofin sun hada da kawo ƙarshen talauci, ƙarshen yunwa, tabbatar da samun makamashi cikin sauƙi da ɗaukar matakan gaggawa wajen magance matsalar yanayi da bunƙasa daidaiton jinsi. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi a yau Litinin cewa garin Dana na ƙasar Libya da ambaliyar ruwa ta sha har wuya, inda dubban mutane suka rasa rayukansu a makon jiya, na fuskantar barazanar barkewar cututtuka da ka iya haifar da wani babban tashin hankali. Gagarumar ambaliyar ruwan da ta kashe mutane sama da 3,000, wasu dubbai suka ɓace, ta afka a ƙasar da ke da taban yaƙi da ke arewacin Afirka da gamuwa da mahaukaciyar gaga, wato ambaliya mai tafa da ruwa a wato da aka malakabi da Daniel a ranar 10 ga watan Satumba. Mazauna yankin da ke cikin firgicin aukuwar lamarin su 3,000 da halin yanzu suka rasa matsugunansu na cikin tsananin buƙatar tsabtataccen ruwan sha, abinci da sauran mahimman ababen buƙata na rayuwa a daidai lokacin da ake fargabar barkewar kwalara, gudawa da rashin abinci mai gina jiki, kamar yadda hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗi. Masu aikin baya da taimako na Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya sun ce ƙungiyoyi tara daga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suna samar da ayyukan agaji da taimako ga waɗanda mahaukaciyar guguwar mai tafa da ruwan sama mai ƙarfi ta Daniel da ambaliyar ruwan ya shafa cikin 'yan kwanakin da suka wuce. A yau Litinin ne Ukraine ta ce Rasha ta yi amfani da makamai marasa matuki har 24 wajen kai hari a yankunan Mykolaiv da Odessa da ƙarin harba makamai masu linzami 17 a Ukraine. Sojin Ukraine sun ce sun kakaɓo 18 daga cikin jiragen marasa matuki na Rasha, suka kuma kakaɓo baki ɗayan makaman masu linzami. Gwamnan yankin Odessa Oleh Kiper ya ce an sake kai hari a gundumar Izmail, inda nan ce tashar ruwan da ake amfani da ita wajen fitar da hatsi take. An kuma kai hari akan wani wurin shakata a birnin Velkov. Ba a dai samu labarin samun rauni ko rasa rai ba a cikin hare-haren. Gwamnan yankin Mykolaiv Vitali Kim ya ce burbushin gini ya haifar da tashin gobara a wani gini, yayin da ta tsatsan fashewar wani abu ya haifar da lalacewar wasu gine-gine da ke kusa.
To kafin ku ji sauran labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da shugabannin ƙasashen duniya suka fara tattaruwa a birnin New York da ke nan Amurka don taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara, ana sa ran za su mai da hankali akan manufofin raya ƙasa na shekarar 2030 da suka hada da kawo ƙarshen talauci da yunwa da kuma magance sauyin yanayi. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton James Butty.
Yau Litinin ake fara taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana a birnin New York. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, shugabannin ƙasashen duniya za su yi muhawara kan gaggauta ɗaukan matakai kan ajandar shekarar 2030 da kuma ɗaurewa ci gaba na tabbatar da zaman lafiya da wadata. Ga mafi yawa daga cikin shugabannin Afirka, idan aka yi la'akari da abubuwan da suka faru a baya, ana sa ran batun kujerar kwamitin sulhu zai yi fice a jawabansu. A wannan shekara, taron manyan ƙasashen duniya irin su BRICS da G20 sun faɗaɗa zuwa Afirka. Farfesa Sipho Sipi shi ne tsohon mataimakin shugaban jami'ar tallafawa ta cibiyoyi a jami'ar Zululand. Ya shaida wakilin Muryar Amurka James Butty cewa baya tunanin Afirka za ta samu kujerar kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya nan ba da jimawa ba. Domin ba kamar G20 ba, kwamitin sulhu yana maganar amfani da ƙarfin soji da tattalin arziki. Sarfilu Hashim Gumel daga Washington DC.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ci gaban labaran duniya.
A yau Litinin an samar da abinci da magunguna da aka fi buƙata ga yankin Nagorno-Karabakh da ya balle daga Azerbaijan ta wasu hanyoyi biyu a jere, wani mataki da ka iya sauƙaƙa 'yar tsama da ke tsakanin Azerbaijan ɗin da Armenia. Ƙungiyar Red Cross ta duniya ta ce ta aiki da manyan motoci ta hanyar Lachin daga Armenia zuwa yankin da ke zagaye da tsaunuka daga kudu maso yamma, da kuma hanyar Agdam daga yankin da gwamnatin Azerbaijan ke riƙe da shi zuwa arewa maso gabas. Ariane Bowa, jami'in yanki na ƙungiyar Red Cross, ya ce hankula sun kwanta ganin cewa mutane da dama da suka dogara ga tallafin jin kai za su samu mafi yawan abubuwan da suke buƙata a nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ya ce mutane na tsayuwa kan layukan amsa burodi na awoyi, inda ya yi fatan ayyukan tallafin za su ci gaba domin ganin mabukata na samun tallafin da suke buƙata a kan lokaci. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Nasser Kanaani, ya faɗa a yayin wani taron manema labarai cewa Iran na sa ran samun kuɗinta dala biliyan 6 waɗanda aka daƙile ƙarƙashin takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba, waɗanda za a mai da su cikin asusun ajiya da ke Qatar daga ƙasar Koriya ta Kudu, lamarin da zai share fagen sakin wasu Amurka biyar da ke tsare a Iran da wasu Iranawan da ke tsare a Amurka. Rahotanni daga mutanen da ke da masaniya akan batun sun ce tuni Qatar ta sanar da Amurka da Iran cewa an saki kuɗaɗen a yau Litinin. Babu dai wani tabbaci a nan take daga jami'an Amurka. Kakakin kwamitin tsaro na fadar White House, John Kirby, ya shaida wa Muryar Amurka a makon da ya gabata cewa gwamnatin Biden na fatar ganin an gudanar da musayar a nan ba da jimawa ba.
Madalla a gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To masu sauraro, ku gafarce mu, ba za mu samu damar kawo muku rahoto akan hukuncin kotun zaɓen jihar Zamfara ba a daidai wannan lokacin, sai kuma shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu. A yayin da ake ci gaba da neman hanyoyin da za a ƙara bunƙasa samar da kuɗaɗen shiga a Najeriya, a ƙarshen mako kamfanin kasuwancin man fetur na ƙasar na NNPCL da kamfanin Indorama sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya don bunƙasa samar da iskar gas, takin zamani da ƙarin kuɗin shiga ga ƙasar. Ana kuma sa ran yarjejeniyar za ta taimaka wajen samar da ayyukan yi kusan 55,000 ga al'ummar Najeriya. Daga Abuja, wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf ta aiko mana da wannan rahoton.
Yarjejeniyar da aka kulla a ranar Asabar tsakanin kamfanin NNPCL da Indorama na samar da iskar gas wani yunkuri ne na inganta amfani da iskar gas ga manyan masana'antu masu amfani da iskar gas din, samar da takin noman zamani da dai sauransu, kamar yadda ɓangarorin biyu suka shaida. A cewar babban daraktan fannin zuba jari na kamfanin NNPCL, Malam Bala Wunti, ababen da yarjejeniyar za ta samar sun ƙunshi:
The scope of the project involves delivery of gas,
Isar da iskar gas ta fannin haƙowa da raya ƙasa, shimfiɗa ingantattun kayan aikin isar da iskar gas mai ƙarfi ta hanyar bututu masu mahimmanci, samar da tsarin sarrafa man fetur a fannin ƙaramar matatar mai, wato condensate refinery. Yana mai cewa gabaki ɗaya abin da ake sa ran za a cimma su ne samar da iskar gas kubi miliyan 800 don amfanin cikin gida, sai a wani ɓangare za a yi amfani da shi wajen samar da adadin iskar gas da ake buƙata ga kamfanin Indorama, da fa'idar da za a samar wa kasuwannin cikin gida don biyan bukatun wutar lantarki na ɓangaren masu kasuwanci da sauran ayyuka, musamman ma a yankin kudancin Najeriya. A nasa ɓangare, jagoran tawagar kamfanin Indorama da ya rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, Manish Mundra, ya ce:
And invest in at least two more lines of fertilizer.
Alfanun da haɗin gwiwa da NNPC zai samar su ne ƙari a saka hannun jari a ɓangarorin takin noman zamani guda biyu, na methanol guda biyu, da wani babban aikin samar da sinadari nau'i na daban guda ɗaya, baya ga matatar mai da sauran kayayyakin aikin samar da bututun da kamfanin su zai yi. Yana mai ƙara da cewa wannan aikin zai sanya Najeriya a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samar da sinadarin urea a nahiyar Afirka, kuma alhakin sauke nauyin aikin saka hannun jari da rarraba alfanun wannan ma'aunin samun ci gaba a fannin masana'antu a ƙasar. A nasa ɓangare, shugaban kamfanin NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi ƙarin bayani akan ababen da yarjejeniyar za ta samar.
Mun dangala hannu ne akan yarjejeniya tsakaninmu da kamfanin Indorama masu yin taki da wasu kayayyaki da aka sani a Port Harcourt, domin mu faɗaɗa kasuwancin da muke da su, a ba su gas wanda za ba su dama su je su yi kamfanin yin taki da kuma methanol da kuma sauran kayayyaki da ake samu su daga gas. Wannan babban dama ce. Dama shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni cewa yadda za a nemi gas a ba su, a yi yarjejeniya da su, a tabbatar cewa wannan aikin an fara su. Kuma a ƙarshen wannan aikin za mu ga wannan kamfanin za ta sa jari kusan dala biliyan 7 cikin shekara 3, kuma a ƙarshe kasa za ta samu arziki ko amfani na kusan dala biliyan 18 cikin shekara 20. Saboda ta wata dama ce wanda dama kasan take buƙata, kuma Allah ya kawo ranar shi ana yin su yanzu. Kuma insha Allah mu da wannan kamfanin mun haɗa hannu, kuma babu sakewa, insha Allah za a tabbatar wannan ya wakana. Kuma karin dama ne domin mu tabbatar cewa wasu mutane da suke da niyyar yin ayyukan gas ɗin nan, su ma duk za mu ƙarfafa su, mu zanna da su, mu yi wannan kasuwanci na zuwa ƙarshe sai ga amfani za ta zo a kasa. Kuma dama ce wanda da can dama suna nan, amma kuma ba a sa mata hankali ba. Kuma yanzu wannan lokaci Allah ya kawo lokacin da an sa mata hannu. Eh, wannan yarjejeniya na yau daban yake da wanda muka yi na samun iskan gas da za a sa motoci. Shi ma mun riga mun rattafa hannu, kamfanin nan da muke aiki da su sun ma fara aiki, sun kama babu kama hannun yaro. Insha Allah shi ma nan zuwa wata 6 za ga wasu amfanin su, kuma cikin shekara za ga tabbacin kusan motoci 200,000 za su samu wannan CNG suna amfani da shi.
Kazalika, manyan alfanun wannan damar sun hada da samar da iskar gas sama da TCF biliyan 1.7, ganga miliyan 100 na ajiyar mai, samar da kuɗaɗen shiga sama da dala biliyan 18, baya ga samar da guraben aikin yi kusan 55,000. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulra'uf, to yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Ghana. Ƙasar Amurka ta sanar da shirin kafa cibiyar horas da makamashin nukiliya ta farko ta yankin kudu da hamadar Sahara da kuma ƙasar Ghana. Aikin, wanda zai ci dala miliyan 1.75, zai taimakawa Ghana wajen haɓaka makamashin nukiliya da kawo sauran wasu shirye-shirye da suka danganci fasahar nukiliya. Ga rahoton Redwan Abbas.
Ba da jimawa ba dai ƙasar Ghana za ta samu sukunin hassasa makamashin nukiliyan ta mai ƙarfi wadda zai dace da matsayin ƙasa da ƙasa da ke da cikakken tsaro da kuma babu zancen cunkushewa. Shirin da farko zai taimaka wa shugabancin Ghana da nahiyar Afirka sun motsa su cimma su na tsaron makamashi. Babban mukaddashin mataimakin sakataren ƙasar Amurka ya ce kawancen zai taimaka wa Ghana da sauran ƙasashe masu sauƙin hali a maganar.
Makamashin nukiliya, Director General Ghana Nuclear Regulatory Authority, Dr. Nii Kwashie Allotey, ya ce shirin na da muhimmanci wurin inganta kwarewar aikin fasahar wurin bukatun da za su ba ta damar gina nuclear power plant ɗinta na farko.
Developing skills in the nuclear industry is quite a long, arduous task and is very expensive. So we would have to actually send a lot of our staff outside to actually learn and get the skills that are needed.
Inganta kwarewa cikin makamashin nukiliya na buƙatar yin aiki tukuru kuma yana da tsada. Don haka za mu yi aiki tare da tura tarin ma'aikatan waje su samu kwarewar da ake buƙata.
But with the training center being developed in Ghana, at least we can actually get a lot of the technical capacity building being done here in Ghana.
To amma ita cibiyar bayar da horon nan a Ghana za a kafa ta, kuma akalla za mu iya samun fasahar ba da ƙwarin gwiwa a nan Ghana. Dr. Allotey ya ce kawancin baya nufin cewa Ghana ta zaɓi fasahar makamashin nukiliyar Amurka wa shirin nukiliyanta.
The operator has made it very clear that we are in a procurement process and actually they made it very clear to all the aspirants that no technology has yet been chosen.
Mai yin aikin ya bayyana a fili cewar muna a cikin halin samun tarurruka, kuma a gaskiya sun bayyana a fili ga duka masu sha'awa cewar ba za a zaɓi fasaha ba tukun.
So what do you call it? The U.S. doing this, they are actually very clear of the fact that they are just supporting us because they think that Ghana is a good hub to actually start this program.
Ƙasar Amurka na yin haka ne kuma sun fito sun nuna cewa suna taimakon mu ne saboda suna jin cewa Ghana wuri ne mai kyau da za a iya soma wannan shiri.
And actually, I think that what do you call it, looking at a lot of the African countries, many countries are thinking of going nuclear. So the U.S. wants to be in the business of the operator has made it very clear that we are in a procurement process, and actually they made it very clear to all the aspirants that no technology has yet been chosen.
Kuma a gaskiya na jin tarin ƙasashen Afirka suna tunanin shiga shirin na nukiliya da ake ciki in har ƙasar Amurka za ta kasance cikin shirin na taimakawa ci gaba ɗin. Na dai tuntuɓi Jafar Ɗan Kobiya, masanin kimiyya yanayi da halayen sauran halittu.
Makamashi na nukiliya makamashi ne da ke da amfani sosai, musamman wannan lokacin da muka samu kanmu duniya tana fuskantar tsananin dumamar yanayi. Wannan makamashi na nukiliya, an san ƙasashen da suka kware. To daga cikin wa'annan ƙasashe, kasan Amurka na farko a cikin waɗanda aka fi sani tana amfani da makamashi na nukiliya.
Yaya kuka ji sanarwar Amurka za ta yi wannan aikin a Ghana?
To abu ne da yake abun fariya makasan Ghana. To amma dalilan da ya sa Amurka suka fuskanci kasan Ghana tana da yawa. In mun dubi sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya, rashin zaman lafiya ya haɓakar da garuka da yawa.
Kowane irin amfani Ghana za ta samu?
Amfanin da Ghana za ta samu akan wannan, a nan kasan Ghana muna da makarantayya wanda ake karantar da yara na fannin wannan abu, amma a samu wurin da za su iya su jarraba bash shisa, wannan alkhairi ne ma wannan kasa.
Yana kuma daga irin amfani da Ghana za ta samu wutar lantarki da ke magance matsalar ɗumaman yanayi. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Redwan Abbas. To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A makon da ya gabata mun fara kawo muku tattaunawa da wakilinmu da ke Bauchi, Abdulwahab Muhammad, ya yi da Zailani Baffa, kakakin Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Bauchi, game da wani tallafi da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta baiwa jami'ar tare da wasu jami'o'i a Najeriya game da shirin nan na sabon nau'in na'ura mai ƙwaƙwalwa da ake kira artificial intelligence. A wannan mako za mu dora tare da jin ƙarin haske daga bakin Zailani Baffa.
To in dai maganar gaskiya zan gaya maka, Abdulwahab, har yanzu mu dai Afirka din ba mu kai matsayin da za mu iya amfani da wayannan abubuwa idan har an same su ma 100% ba. Ma'ana akwai lokaci dai da zai zo wanda za mu iya su. Amma dai yanzu ɓangare ne in ka kula na ilimi ake aiki da shi. Me ɓangaren ilimi? Inda za a yi amfani da ƙwaƙwalwa da ilimin da Allah ya ba mu domin a kirkiro wayannan abubuwan. Ai mun yi ta kirkiro abubuwa da yawa na ci gaba wanda ilimi da Allah ya ba mu a Afirka. Amma saboda ba mu da Abubuwan da za su iya riƙe wayannan sun fi amfanin wayansu a ƙasashen waje. Alal misali, yanzu kaga ko yanzu yanda muke zaune da kai a nan ba lantarki, ba wuta. To ai irin wayannan abubuwan ba sa aiki sai da lantarki, cikakken lantarki. A kullum muna da wuta. Kamar irin mota ce da za a ce maka an kawo mota mai caji da batir, ai ba za ta yiwu a ji daɗin ta a ƙasar ne yadda ya kamata ba, saboda me? In ta tashi daga nan zuwa Jos, wataƙila batir ya yi sanyi, kana so kai caji a Jos. In ka kama hanya a jeji ma sai ka ga batir ya kamar mai ne, ko ina muna da filling stations. Yawa, to dole ne sai da wannan. To in babu guraren caji kuma ba wutar lantarki, ai kaga motar ta zama hatsari ne in ka ce za ka yi aiki da ita. To ko shi wannan artificial intelligence haka yake, abu ne wanda yake a yanzu dai ɓangare ne na ilimi wanda ba za mu daina neman sa ba, kuma muga cewa mun taimakawa al'ummomi, ba kuma dole sai mu kaɗai nan ba.
In ka duba ƙasashen da suka ci gaba, shi ne ake ƙoƙari a kawo mana nan. To gwamnatocinmu da aka shiga wannan taimakekeniya da su, yaya za ka ga irin yunkurinsu ko ba da kai da guduma da suka nema wayannan mutane don saboda ci amfanin wannan fasaha?
To gaskiya kaga wannan.